Cewa sai 8:30, amma gashi akan taru tun kafin lokacin ma. Shi yasa ko ragewa za a yi zama a ringa farawa 8:15, in ya so sai a tashi 9:15, ko kuma a sake dubawa dai a ga tsarin yadda ya fi dacewa dai.
Aux input mode.
In Allah da daga nan dai la'alla har zuwa azumi, ko da an bashi ne 8:30, am 8:15 za a ringa farawa, ba zai ci lokacin isha can ba, tunda yanzu lokacin kusan ya zo wani matsayi da yake kaɗan yake motsawa tasa kaɗan ce kwarai-kwarai, har zuwa azumi ishar ba za ta kai 8 ba, ba za ta ƙarasa 8 ba har azumi ya zo.
Aux input mode.
Ya sa ko za a ringa a bari ɗin ya zamo a ringa farawa tun 8:15 ɗin, in ya so sai a tashi, ko kuma in an ga akwai wani abin da ya fi haka yadda za a ƙara morar lokacin, in Allah da sai a sake dubawa dai a gani. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ina aka kwana? Wa kullu harfin. To, auzubillah. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kullu harfin mustahiqqun lil bina, wal aslu fil mabni an yusakkana, wa minhu zu fathin wa zu kasrin wa ram, ka aina amsi haythu was-sakinu kam. والرفع والنصب على الإعراب لاسم وفعل النحو لن أهابا. والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزم. فارفع برم وانصبا فتحا وجر كسرا كذكر الله عبده يسر. وزن بتسكين وغير ما ذكر ينوب نحو جاءه بني نمر. وارفع بواو وانصبن بالألف وجرر بياء إما من الأسماء أسف. من ذاك ذو إن صوبة أبانا والفم حيث الميم منه بانا. أبو أهم هم كذاك وهن ونقص في هذا الأهير أحسن. وفي أب وتاليه يندر وقصرها من نقصهن أشهر. وشرط ذا الإعراب أن يرفن لا للياك جاء أخو أبيك ذاتلا. أياك يقوم كو شاء الحمد لله. Wa kullu harfin, an yi bayani akan suna dangane da li'irabi. An faɗi cewa duk wani suna da bai kama da harafi ba, to za a yi masa li'irabi. Illa iyaka da za mu ji nan gaba, idan suna ya zamo ya yi kama da fi'ili, to wannan li'irabin nasa sai ya zamo takaitacce ne. Ma'ana ba za a yi masa faɗuwa ba, ba za a yi masa kasara ba, amma za a yi masa rufa da fata. Irinsa ne ake cewa sunan da baya sarrafa. Shi suna inda ya kama da ɗaya daga cikin ‘yan uwan tafiyarsa guda biyu, wato su ne a harafi da fi'ili, to sai zamo li'irabinsa ko dai ya rasa inda yake ya yi kama kenan da harafi, ko kuma ya zamo a'a, li'irabin da za a yi masa ba cikakke ba inda yake ya yi kama da fi'ili kenan. Shi ko fi'ili an faɗa cewa fi'ili mari da fi'ili amri dukkaninsu mabniye ne, amma fi'ili murari ya ne masa li'irabi da sharaɗin ya zamo ba a ƙare shi da nunin takidi ba, kuma nuni wanda yake lamirin mata bai sadu da ƙarshensa ba. To yanzu me ya rage kenan? Tunda nau'in kalmomi a larabci uku ne, akwai suna, akwai fi'ili, akwai harafi. An yi bayani akan suna, an yi bayani akan fi'ili dangane da li'irabi, to ya rage a yi bayani akan harafi. To wannan ne ya kawo wannan baitin saboda shi. Ya ce wa kullu harfin, duk wani harafi, mustahiqqun lil bina, ya cancanci a gina shi. Duk wani harafi mabni ne, ba wani harafi da ake wa li'irabi gaba ɗaya.
Domin shi abin da ma an yi kama da shi sai ya zamo an gina, ko suna ne ya kama da harafi zamowa yake mabni, to ballantana kuma shi kansa, shi yasa da harafi mabni ne. Sai kuma ya kawo wata mas'ala, shine me asali a cikin bina'i. Yace wal aslu fil mabni, asali a cikin duk wata kalma wadda take mabniya, an yi sakana, ta zamo an gina ta bisa sukuni. Shi yasa in an ce wannan kalmar mabniya ce kuma an gina ta bisa sukuni, to ba ma wata tambaya da za a iya kawowa, saboda abu ne ya zo bisa asali. Abu ne ya zo bisa asali, kamar mutum ne a ga ya shiga gidansa ko ya shiga ɗakinsa ba, to me na tambaya, gidansa ne, ɗakinsa ne. To duk wata kalma wadda take mabniya dan an gina ta bisa sukuni ba magana. To amma kuma wani dalilai kan sa a gina kalma ba bisa sukuni ba. To wannan ne ya nuni da ya ce wa min huzufatin, ana samu a cikin mabniyatu wanda aka gina bisa fataha, wa zu ƙasar, ana samun wanda aka gina bisa kasra, wa ram, ana samun wanda aka gina bisa ramma. Ina misalin wanda aka gina bisa fata? Ka aina, kamar aina. Aina suna ne wanda yake mabni kuma gininsa a bisa fata ne. Za a iya kawo misalin inda aina take a mahallin raf'a amma a ce an gina ta bisa fata? Ina aina za ta zo a ce ta zo a mahallin raf'a? Ai mai sauƙi ne. Aina ahuka, aina ahuka, sannan ahuka mubtada ne, labarinsa shine aina wanda yake wajibu taqdimi ne. Aina ɗin nan a mahallin rafa'a yake ko? Ina dai to ina misalin kuma inda aina ta zo a mahallin nasba amma dai za a gina ta bisa fata? Shi ma mai sauƙi ne. Aina taskunu, aina taskunu. Ina misalin inda yake ta zo a mahallin jarra amma dai za a gina ta ne bisa fata, kamar min aina aqbalt. Min aina aqbalt. Akwai waƙe na wani almustahil da yake cewa min aina aqbalti wa habaruna masmumatun min aina aqbalti yati ma alfajr wa la yati billazi abraqa fi samti yabitu fawqa as-suri mustajiyan tanhashuhu makhalibul maut hatta idza mali'asu awdadihi saha min al-a'maqi ya anti سفينة الأقدار لم تنتظر وسندباد الموت لم ياتي من أين أقبلت وآبارنا مسمومة من أين أقبلت. To wanda ake gina da bisa fata kenan. Wazo kasrin, akwai wanda ake gina bisa kasra. Ina misali kamar amsi ko ha'ula'i. Waram, akwai wanda ake gina bisa ramma kamar haisu ko qablu da ba'adu, inda aka shafe murafu ilaihi aka kaddara shi. Wasakinu kam, misalin wanda aka gina bisa sukuni kamar kam ko fi ko min ko ala da sauransu ne, wanda daman sun fi yawa. Idan muka duba a Fatiha, kalma nawa ce mabniya, akan me aka gina kowace? Mu ɗauka a bismillah, a musa akwai zantuttuka na malamai akan cewa a'a aya ce daga Fatiha ko ba aya ba, to amma mu ƙyale wannan, yanzu mu fara daga inda ma duk an gamu cewa innan ne Fatiha ce. Alhamdu wannan mu'rabi ne ko? Li mabni ne bisa kasara ba bisa sukuni ba. Shi yasa nan akwai damar yin tambaya me yasa ake gina lamun nan a bisa kasara, inda ake gina akan kina shi bisa fata in ya haɗu da lamiri ko wala hum fiha inna laka alla tajua lahu da sauran lana da ana gina shi bisa fata, amma dai in ba irin nan ba to ana gina shi bisa kasra. Lillahi ranar maliki yawmiddin, iyaka iya me yasa aka gina ta bisa sukuni? Kafin wanda yake lamiri me yasa aka gina shi bisa fata? To iyaka ga wannan tunda an gina ta bisa sukuni ba wata tambaya, ai ta zo bisa asali ne, dama asalin mabni ya zo bisa fata. Ihidi, akan me aka gina ihidi? Ihidi akan a hasul harfin illa, an gina shi bisa shafi harafin illa. Na an gina bisa sukuni ko?
Shi yasa ya zo bisa asali, ba wata tambaya da za a ce ana buƙatar ma a kawo, balle ha a tsaya nemo amsa. Lazina an gina shi bisa fata, akwai tambaya kenan. An am an gina wannan fi'ili marin bisa sukuni, shi yasa ya zo bisa asali kenan ko? Ta wannan lamirin an gina shi bisa fata, to me yasa? Alai an gina bisa sukuni, ya zo bisa asali. Him an gina bisa sukuni, ya zo bisa asali. Alaihim mun gabatar da shi kowa an gina bisa fataha, la an gina bisa sukuni. Wannan dai su kenan iyaka kalmomin da suke mabniye a cikin suratul Fatiha. Guda nawa ne kenan gaba ɗaya? Li na farko, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iya ta biyu, ka ta uku, iya ta biyu wato ta huɗu, ka na biyar, ihdi na shida, na bakwai, lazina kalma ta takwas wadda take mabniya, an am kalma ta tara wadda take mabniya, ta kalma ta 10, alai ta 11, him 12, wa 13, la ta 14. Kalmomi 14 ne wanda suke mabniyai a cikin Fatiha ko? Sauran kalmomin su wannan mu'urabai ne, sauran kalmomin Fatiha din mu'urabai ne. 14 nan su ne wa'inda suke mabniyai. To sai ya haɗu kuma a cikin ambatan shi kansa lirabin guda nawa ne, wanda daga yadda za a ji maganarsa za a gane cewa lirabin huɗu ne: akwai raf'a, akwai nasba, akwai jarra, akwai jazma. A lirabin nan guda huɗu, guda biyu a ciki da suna da fi'ili murari'i duk sun yi tarayya. Shine ya ce ij'alan, ka sanya ar-raf'a, raf'a wan nasba da nasba, i'raba a matsayin li'irabi lismin ga suna wa fi'ilin ko fi'ili. Suna ya iya zuwa a ce marfu'i ne, fi'ili murari'i ya iya zuwa a ce marfu'i ne. In an ce yad'u zaidun ko yaqumu zaidun, yaqumu fi'ili ne murari'i marfu'i, zaidun suna ne wanda yake marfu'i. Ko wallahu yaqbiru wa yabsut wa ilayhi turja'un, wallahu suna ne ya zo marfu'i saboda mai mubtada ne, ya qabir fi'li ne murari'i ya zo marfu'i saboda ba wani nasibi ko jazumi da shigar masa. Ashe raf'a tana shigar wa suna, tana shigar wa fi'ili murari. Nahu lan ahaba, ina misali kamar yadda kace lan ahaba zaidan walakin zaidun yahabuni, ni ba na shayin zaidu, zaidu ne yake shayina. Lan ahaba zaida, to ahaba fi'ili murari'i ya zo mansubi saboda lan da ta shigar masa, alamar nasbar fata. Zaidan ya zo mansubi saboda maf'ulun bihi ne, alamar nasbar fata. Walakin zaidu, zaidun wannan kuma ya zo marfu'i saboda me? Mubtada ne. Yahabu fi'ili ne murari'i wanda ba nasibi ko jazmi da ya shiga masa, ya zo marfu'i. Lan ahaba zaidan walakin zaidun yahabuni, ni ba na shayin zaidu, zaidu ne da yake shayina. Wal ismu qad husisa bil jar, suna an keɓance shi da jarra. Suna shi ke karɓa a ce an masa jarra. Fi'ili murari'i ba zuwa majruri. Ba da za ka ga fi'ili murari'i masalan ya ƙare da kasra, sai dai in an yi kasran ne dan ya ja lamiri kamar taqumi, anti taqumi na ya Hindu. To wannan za ƙasar da aka yi masa dan kawai a ja lamiri ne, ko kuma dan iltika usaki ne, kamar lam yakunil lazina, amma yakun kasra, amma nu'ara amma ta kasra, amma wannan kawai iltika usaki ne ya kawo aka yi haka. Amma shi suna shine zai iya zuwa da kasra. Gashi alhamdulillahi, lahi suna ya zo ya kasra, shi yasa wadda kasra alamar jarra ce, shi yasa suna an keɓance shi da jarra, kamar ƙarfi sissal fi'lu bi an yan jazma, kamar yadda aka keɓance fi'ili da cewa shi ke iya zuwa da jazma. Malamai suka ce wannan baitin nasa da ba haka ya dace ya kawo ba, saboda me? Ba wai suna ba ne aka keɓance shi da jarra, jarra ce aka keɓance ta da cewa ba inda take shiga sai suna. Shi yasa jarra ce aka keɓanta ba shi sunan ba. A kamar yadda Jazma ce aka keɓance ta da cewa ba inda take shiga sai fi'ili murari. Shi yasa malamai suke cewa da cewa ya wal jarru qad hussisa bil ismi kama qad hussisa al jazmu bi fi'lin fa'ala ma, to da ya zama ya fi dacewa. Da sai ya zama ya fi dacewa. Farfa bi rammi, akwai wasu gurare da za a ga malamai sukan gyara ibarar mai alfiya, wanda wannan ko ba komai alama ce ta albarkar littafin, yadda malamai suka shagalta da shi har ya zamo sai magana 100 ba a samu magyara a ciki ba, amma ya zo da ta 101 da gyara sai ka ji malamai sun masa ca a ka cewa ai nan ga yadda ya dace. Shi kansa ma a ringa taɓa ka wata alama ce ta cewa ai ka samu wani matsayi ko? To, na shi yasa har za a gama akwai wani musamman ya bincike akan irin guraren da yake masu sharhi suke gyara wa mai alfiya, wanda ya fi da matsaloli kusan guda 100 wanda yake aka yi gyara aka yi bincike, wanda akan haka ya samu babban matsayi na ilimi, wato doktora. Yayin binciken an ba shi doktora a wata jami'a ko? Farfa birami. To an faɗi li'irabai iri huɗu: raf'a, nasba, hafra ko a jarra. Hafra nan ita ke cewa jarra da kuma jazma, wanda dai in ka duba Fatiha gaba ɗaya ba wani fi'ili murari mazumi a cikinta. Shi yasa ba wata kalma mazuma a cikin Fatiha, amma akwai kalma marfu'a, akwai kalma mansuba, akwai kalma mahfura ko majrura wadda ita ta fi yawa ma. A kalmomin da suke majrurai a Fatiha sun fi yawa. Sannan da kalmomin da suke mansubai da wanda suke marfu'ai a iya cewa kusan duk ɗaya ne. Marfu'ai, kalmar da take marfu'a a cikin Fatiha guda uku ne kawai: alhamdu, sai na abudu, sai na sa'inu. Su kenan marfu'ai. Ba wata kalma marfu'a a Fatiha bayan wannan, sai dai a ce wannan kalmar a mahallin rafa'a take. Wanda a gane akwai bambanci da a ce wannan kalmar marfu'a ce da a ce wannan kalma a mahallin rafa'a take. In an ce wannan kalmar marfu'a ce, ma'ana mu'raba ce kenan. In an ce wannan kalma a mahallin rafa'a take, to ma'ana mabniya ce. Yanzu kamar tar an amta a mahallin rafa'a take, amma ba za a ce marfu'a ba ce, za a ce a mahallin rafa'a take saboda me? Fa'il ne. To an faɗa dai cewa mahfurat ko majrurat a Fatiha sun fi yawa, amma marfu'atu uku ne, mansubatu uku, amma mahfuratun ga lahi, ga rabbi, ga alamina, ga rahmani, ga rahimi, ga maliki, ga yaumi, ga dini, wa gwairi, ga magarubi, ga ralina. Shi yasa har wajen 11, kalmomi 11 dukkaninsu majrurai ne a cikin Fatiha, amma marfu'an guda uku ne, mansubai guda uku. Shi yasa a Fatiha muna da kalmomi mu'rabai guda 17 kenan ko? Kalmomi 17, 11 majrurai, uku marfu'ai, uku a mansubai, ya zama 17. Kalma nawa ko muka fitar ɗazu wadda take mabniya? 14. To, wadda in an ga dama a iya mai da ita 12, domin a yanzu tsarin da aka fi bi shine kawai iyaka a haɗa a faɗe shi kawai a matsayin lamiri, a ƙyale cewa ai iya ɗin iyaka shine lamiri, ka ɗin dalili ne na abin da ake magana a kansa. Cewa a ƙyale wannan wata doguwar magana ce wadda wani abun na ilimi kawai ka ƙyale ƙwararrun malamai su ta wannan, kai ka riƙe dai abin da za ka samu mafita ko? Yanda mai kaga a Farida yana faɗa, me wani baiti ya kawo akan iya a Farida? Wani baiti ya kawo akan iya? Lin nasbi iya ba da hu dalilu ma urifa harfan lasuman fil mu'tama ko? Lin nasbi iya ba da hu dalilu ma urida harfan lasuman fil mu'tala, fil mu'tama.
Amma yanzu irin wannan ƙyale shi ake ga malamai kawai, a kawo kawai iyaka lamiri ne na nasba ko iyaki lamiri ne na nasba. To, sai ya haɗa a cikin ambatan alamomin kowanne daga li'irabin nan guda huɗu, daga li'iraban nan guda huɗu. Ya ce farfa bi rammi, kai rafa da ramma. Ma'anar wannan ramma ita ce alamar rafa, ramma ita ce alamar rafa. Wansiban fata, kai nasba da fata, ma'anar wannan fata ita ce alamar nasba. Wajur kasra, kai jarra da kasra, ma'anar wannan kasra ita ce alamar jarra. Ka zikirullahi abdahu yaso, kamar yadda kace zikirullahi abdahu yaso, ambatan Allah yana faranta ran bawan Allah, ambatan Allah yana faranta ran bawan Allah. To nan zikiru mubtada ne, mubtada marfu'i ne da zai zo gare mu nan gaba. Da me aka yi masa rafa? An masa rafa da ramma. Ramman nan ta karra ita ce alamar cewa zikiru ɗin marfu'i ne. Lahi murafu ilaihi ne majruri, da me aka yi masa jarra? Da kasara. Abda maf'uli ne mansubi, da me aka yi masa nasbar? Da fata. Shi yasa ga inda rafa ramma ta zo a matsayin alamar rafa, a kasra ta zo a matsayin alamar jarra, fata ta zo a matsayin alamar nasba, wanda duk wannan daman shine asali. Wanzan taskini, kai jazma da sukuni, ma'ana sukuni shine alamar jazma, kamar lam yalid, yalid din mazumi ne, alamar jazma shine daurin da aka yi wa dal. Wa gairu ma zikire nuru, wannan shine asali al-irabi. Asali ay raf'a da ramma, ay nasba da fata, ay jarra da kasara, ay jazma da sukuni. Amma kuma ba ko ina ne haka ke samuwa ba. Akan samu wani abu da ke tsayawa matsayin raf'a a matsayin alamar rafa, amma yake tsaya a matsayin ramma a matsayin alamar rafa. Akan samu abin da ke zuwa matsayin fata a matsayin alamar nasba, akan samu abin da yake zuwa matsayin kasra a matsayin alamar fa'a jarra. Haka nan akwai abin da yake zuwa matsayin sukuni a matsayin alamar jazma. To shine ya nuni zuwa gare shi, ya ce wa gairu ma zikir ya nubu, wani abin da aka ambata yakan tsaya matsayin abin da aka ambata. Na hau kamar inda kace ja'ahu bani namir, ja'a ahu bani namir, dan uwan banu namirin ya zo. Anan ahu fa'ili ne. Me ake sauraro? Ana sauraron a ce an wa fa'ili rafa'a da ramma, amma sai zamo ba ramma ce ta zo ba, wau ne ya zo. Ashe wau yakan zo kenan a matsayin alamar rafa. Ina ma za a samu hafizai wanda bayan hafizan kuma ƙwararru ne a nahau, mu ce a guri nawa ne a cikin Baƙara, wanda a wasu masahifan ayoyi 285, wasu 286, wasu ma 287. Ta a guri nawa ne wau ya zo a matsayin alamar rafa a Baƙara? Guri nawa ne wau ya zo a matsayin alamar rafa? Tun dai farko ba za a yi nisa ba, za a ga wa ula'ika humul muflihun, wau ne ya zo alamar rafa a nan. Bayan wa ula'ika humul muflihun a Fatiha, ina ne wani wajen na gaba inda za a ce wau ya zo a matsayin alamar rafa? La'alla da shi muflihun shine farkon inda wau ya zo a matsayin alamar rafa ko? ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Muflihun shine waje na farko a Ƙur'ani da wau ya zo a matsayin alamar rafa. To wanne ne waje na biyu? To, duk dai Ƙur'ani na hawan da ake yi daman dan dai a san Ƙur'anin ne, da babban manufa kenan. To, bani murafu ilaihi ne. Bani ɗin nan Za a ce majruri ne, da me aka yi masa jarra? A maimakon a yi masa jarra da kasra, sai aka yi masa jarra da ya. Aka yi masa jarra da ya, wanda mun koma a yi jarra da ya a Fatiha ma akwai. Akwai sunaye guda biyu a Fatiha wanda suke majrurai ne, wanda alamar jarrar ya. Akwai alamin, murafu ilaihi ne majruri, alamar jarrar ya. Akwai wala ralin, an adabta shi ne kan majruri.
No.
Shine magarubi. Ga shi shi ma an masa jarra da ya. Guri biyu a Fatiha an yi jarra da ya, amma sauran guraren duk da aka yi jarra a Fatiha an yi jarra da kasra ne. To, warfa bi wawi, ana faɗa cewa a gaba ɗaya kalmomi na Larabci da ake wa li'irabi a iya kasa su gida 11, wanda a ciki gida takwas na suna ne, gida uku shine na fi'ili murari. Suna dangane da li'irabi ya kasu gida takwas. Akwai suna mufradi mai sarrafa, akwai suna mufradi wanda baya sarrafa, akwai jam'i na takasiri mai sarrafa, akwai jam'i na takasiri wanda baya sarrafa, akwai al'asma'ul hamsatu ko sittatu, sannan akwai jam'ul tasniya, akwai jam'ul muzakkar salim, akwai kuma jam'u bil alifi wat ta'i.
No.
To wannan su ne nau'o'in suna wanda ake wa li'irabi, wanda za a ga kamar kowanne da tsarin li'irabinsa. Suna mufradi mai sarrafa na farko kenan, suna mufradi wanda baya sarrafa na biyu kenan, jam'u taksir mai sarrafa, jam'u taksir wanda baya sarrafa. Al-asma'u sitta na biyar kenan, tasniya na shida kenan, jam'ul muzakkar salim na bakwai kenan, aljam'u bil alif wat ta'i shine na takwas. Fi'ili kuwa, fi'ili murari'i shi iri uku ne. Akwai fi'ili murari'i wanda ba abin da ya sadu da ƙarshensa, kuma gashi ƙarshen nasa harafi ne ingatacce, na farko kenan. Sai kuma fi'ili murari'i wanda ba abin da ya sa da ƙarshensa, amma kuma ya zamo ƙarshen harafin illa ne, na biyu kenan. Na uku su ne al'af'alul khamsatu. Wannan su ne nau'o'in 11 na abin da ake wa li'irabi a Larabci. Duk bincikenka ko Sibawaihi za ka je ka zauna da shi a yau, ba za ka kawo mana na 12 ba, iyakarsu kenan, iyaka binciken abin da bincike ya nuna kenan. To, warfa biwa na farko sai ya fara, wato a cikin nau'o'i takwas ɗin nan da aka faɗa na suna, to nau'i a nau'o'in takwas guda biyar a ciki da ana yi musu li'irabi da wasali ne. Guda uku kuwa to ana yi musu li'irabi da harafi ne. Guda uku li'irabin da harafi ne. Guda biyar kuwa duk li'irabinsu da wasali ne. Kamar yadda fili murari'i guda ukun, to guda biyu duk ana musu li'irabi da wasali ko shafewa, shafe harafi. A ɗayan kuwa nau'i ɗaya shi ne wanda daman shi gaba ɗaya li'irabin nasa da harafi ne ko shafe harafin. Guda biyu ana musu li'irabi da wasali ne ko shafe wasali, amma guda ɗaya ana masa li'irabi da harafi ne ko shafe harafin. To yanzu a cikin abin da ake wa li'irabi da harafi akwai guda ɗaya tak wanda shi ya sami cika. Me ma'anar cikarsa? Shine cewa duk wani hali na li'irabi yana da alama tasa shi kaɗai, ba halaye biyu da aka haɗa aka ba su alama ɗaya. Wannan yasa aka ce ya sami cika. Wanda su ya fara faɗa su ne al'asma'u sittatu, sunaye guda shida. Ya ce warfa bi wawin ma min al'asma asif, karfa an ci abin da zan sifanta ma daga sunaye Kai musu rafa'a da wawi, wawi sai zama shine alamar rafa'a, wansibanna bil alif. Kuma da yanda ya kawo shi ya nuna ya ɗau hanyar da ake ganin tafi kowace sauƙi a yau ma, shine cewa a ce wau ɗin ko alifin ko yar su ne alamar li'irabin kai tsaye, ba a ce a'a ai akwai kaza ko kaza ne ko kaza, wanda za a ga kamar Suyuɗi yana faɗa a cikin alfiyarsa Farida, wasahahu i'rabaha muqaddara. Shi nan ya zaɓi abin da yake kamar ya bambanta daga abin da Ibn Malik ya zaɓa a alfiya. A Farida abin da Jalaluddin Suyuɗi ya zaɓa a kan li'irabin ya ce shi ne ingantacce a kan irabul asma'u sitta ɗin nan ya bambanta da abin da shi ɗan Malik ya zaɓa, tunda shi ya faɗa war fa'a bi wawi, cewa wannan wawun shine alamar rafa. Shi ko Suyuɗi ya ce wa sahahu irabaha muqaddara. To kai rafa'anta da wawi abin da zan sifanta ma daga sunaye, kai musu rafa'a da wawi, kai musu nasba da alifi, kai musu jarra da ya. Suwaye waɗannan? Min za ka zo yana daga abin da ake wa wannan li'irabin rafa'a da waw, nasba da alifi, jarra da ya. Zo in subatan abana, in ya zo da ma'anar sahibu, zo mai zuwa da ma'anar sahibu, to sai a ce ja'a zu malin, ra'aitu za malin, nazartu ila zi malin, ko kama a Qur'ani wa in kana zu usratin. Zu a nan fa'ilin kana ne marfu'i, alamar rafa sawa. An kana za malin wa banin, za a nan labarin kana ne mansubi, alamar nasbar alifi. Hal fi zalika qasamun li zi Hijr, nan zi majruri ne da bi, alamar jarrar ya. Shi yasa zo mai ma'anar sahibu ane masa raf'a da waw, nasba da alifi, jarra da ya. Wal famu, sai kuma kalmar famu mai ma'anar baki, haisul mimi min hubana, inda aka shafe mimin aka ce fu ko fa ko fi. To a sannan sai a masa lirabi da harafi, a sa waw a halin rafa a ce haza fuka, a sa alifi a halin nasba a ce ra'aitu faka, a sa ya a halin jarra a ce nazartu ila fika. Abu, haka nan kalmar abu, ahun da kalmar ahu, hamun da kalmar hamu. Asalin hamu siriki na mace, kamar uban mijinta ko ɗan uwan mijinta, amma daga baya sai zama Larabawa suka amfani da kalmar hamu suna nufin siriki gaba ɗaya, ko da sirikin namiji, ko da sirikin namiji sai a ce kira shi hamu. Amma da asalin shi sirikin namiji sihiru ake cewa da sade da ha babba da ra. Hamun kazaka, hamu ma haka take, wa hannu haka nan hannu, hannu kamar alkunya ce daga duk abin da ba a so a faɗa. Wannan su fi hadha al-ahiri ahsan, amma wannan na ƙarshen shine hannu, a yi masa li'irabi da wasali to ya fi kyau, kamar irin yadda ake wa yadu li'irabi, yadda za a ce haza ya duka, ra'aitu ya daka, nazartu ila ya duka, tare da cewa an shafe wani harafi a ƙarshe tunda ya dayu ne da asali. To shi ba hannu a masa irin wannan li'irabin ya fi kyau, a ce haza hanuka, ra'aitu hanaka, nazartu ila hanika. Wa fi abin wata liyahi yandu, irin wannan li'irabin nadiri ne ya zo a cikin abu da masu bin sa biyu, ma'ana a li'irabi da wasali, a ce ja'a abuka, ra'aitu abaka, nazartu ila abika. Haka nan a ce ja'a ahuka, ra'aitu ahaka, nazartu ila ahika, haka din kaɗan ne. Ko ja'a hamuka, ra'aitu hamaka, nazartu ila hamika, to duk wannan kaɗan ne. Amma an ji Larabawa sun irin wannan ɗin, kamar faɗin mawaƙi da ya ce bi abihi qitada adiyun filkara wa man yushabih abahu fama zalam. Yace bi abihi qitada, bai ce bi abihi ba, yayi masa jarra da kasara. Wa man yushabih abahu bai ce abahu ba, yayi masa nasba da fata. To haka ɗin nadiri ne. Wa qasruha, ay mata lirabi a matsayin suna makasuri, asharu ya fi shura min naqsihinna, daga a ce za a yi musu lirabi da wasali.
A ce ja'a abahu, ra'aitu abahu, nazartu ila abahu, to ya fi yawa. Kamar faɗin mawaƙi, inna abaha wa aba abaha qad balaga fil majdi gayataha.
No.
To ya ce wa aba abaha, aba na biyu murafu ilaihi ne, amma dai ya masa jarra da kasra muqaddara. Ya yi masa jarra da kasra wadda take muqaddara. Wa sharɗu zal i'rabi, sharaɗin li'irabin nan da aka ambata uku ne, amma shi a nan sai ya zamo kamar biyu kaɗai ya kawo, bai kawo ukun duka ba. Shi yasa kamar irin nan, kamar Imriti wanda ya waƙe Ajurrumiya, sai a yi masa jinjina, saboda shi ya tsaya, duk da cewa dai littafi ne na masu farawa, amma sai da ya faɗi duk sharuɗan guda huɗu, bai rage ko ɗaya ba, ya faɗi duk sharuɗan guda huɗu. Amma a nan shi mai alfiya ya kawo guda biyu, shi ne an yi rafna, a rafa su. In ba a rafa su ba, to lirabin sai ya zamo da wasali. In ka ce ja'a ahun ko ja'a abun ko ra'aitu ahan ko ra'aitu aban ko marartu bi ahin ko marartu bi abin, wannan sai ya zama lirabin da wasali ne tunda ba a rafa ba. Kamar na Qur'ani, walahu akhun, inna lahu aban shaykhan kabira. Inna lahu aban aka yi masa nasba da fata saboda mai ba a rafa ba, ba a rafa ba. Laliliya, sharaɗi na biyu ya zamo rafawar ba gaya ba, inda aka rafa gaya to wannan sai a yi li'irabin da wasali amma muƙaddari. Kamar da Qur'ani a birane da yawa, musamman a suratu Yusuf, guri nawa ne abu ya zo murafi a suratu Yusuf aka rafa gayar mutakallim? Ko bai da yawa? Falan abraha al'arra hatta ya azana li abi aw ya hukuma Allahu li. Kaga nan li abi, abi fa'ili ne na ya azana, fa'ili marfu'i ne, amma shi a nan a masa raf'a ne da ramma muqaddara akan ba, wadda shagaltar wajen da ƙasar da za ta iya janya ita ta sa dole ramman nan aka haƙura aka ƙaddara ta, ba ta bayyana ba, saboda harafi ɗaya baya karɓar wasali biyu, musamman a tsarin Larabci. To, ya rafa ba gaya ba, a sharaɗi biyu kenan. To, sharaɗi na uku da bai faɗa ba shine ya zamo mufrada. Idan aka yi tasniya sai ya koma li'irabin tasniya, sai a ce ja'a abawaka ko ja'a abawaya, ko ra'aitu abawaika, nazartu ila abawaika. Li'irabin ya koma li'irabin tasniya. Haka nan aka yi jam'i, sai li'irabin ya koma li'irabin jam'i, a ce ja'a abuna, ra'aitu abina, nazartu ila abina, ko ja'a aba'uka, ra'aitu aba'aka, nazartu ila aba'ika. Li'irabin sai ya koma li'irabi na jam'i, a bar wannan tsarin. Sharaɗi na uku kenan. Sharaɗi na huɗu shine ya zamo ba a yi tasgiri ba. In aka yi tasgirin sunayen nan, to lirabin su sannan shi ma sai ya koma ɗaya da wasali. Za a ce ja'a ubayyuka, ra'aitu ubayyaka, nazartu ila ubayyika, ko ja'a uhayyuka, ra'aitu uhayyaka, nazartu ila uhayyika. Ka ja'ahu abika za'atila, kamar inda kace ja'a ahu abika, to ahu fa'ili ne, aka yi masa rafa'a da waw saboda yana cikin wannan sunayen guda shida. Abi murafi ilaihi ne, aka yi masa jarra da ya saboda yana cikin sunayen nan guda shida. Za hali ne, hali ko mansubi ne, aka yi masa nasba da alifi saboda yana cikin waɗannan sunayen guda shida. Ana aka tsaya? To alhamdulillah, an kai ko? To alhamdulillah, ga wannan kenan dai. Akwai bayanai da yawa akan shi tsarin da ya irabin nasu yadda aka faɗa, amma dai shi hanyar da ya ɗauka, ya ɗauki hanya mafi sauƙi wadda a yanzu da yawa malamai suke ganin ta fi kowace sauƙi ma a wajen li'irabin nasu.
No.